Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shiri ne wanda ma iya cewa daga shi mun kulle sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai mu, saboda za a shiga yanayi da lokaci na azumi, kuma lokaci ne wanda za mu ringa kawo muku wato shirin rabin ilimi kaɗai da hasken musulunci a dukkanin satukan baki ɗaya. To shiri ne dai da muka gayyato magidanci wanda yake da ilimin wayewa da kuma zamantakewar auren, kuma muka gayyato shi domin mu tattauna daga ɓangaren maza, abin da kusan za a iya cewa ba mu taɓa yi a cikin wannan shiri ba. Hakan ya sa muka ga cancanta da dacewar gayyato shi domin jin ta ɓangaren maza abubuwan da yake ci musu tuwo a ƙwarya, ko kuma irin matsalolin da ake fuskanta musamman a yayin zamantakewar aure, wanda idan namiji bai kai zuciyarsa nesa ba, auren na iya samun matsala ko kuma ƙarshe ma a kai ga an rabu. Muna tare da Malam Adamu. Malam Adamu, sai ka sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullah. To Malam Adamu, ga yanayi da ake ciki musamman a yanzu. Ga ka dai magidanci.
Ƙwarai.
Kuma a wannan lokaci za ka ga wani auren idan an yi shi ba tare da an je ko ina ba sai ka ga an rabu. A fahimtar ka, menene irin matsalolin da idan aka yi aure tabbas za a iya fuskantar su? Kasancewar a Hausance ma an ce zo mu zauna zo mu saɓa ne.
Zo mu saɓa za a ce, ƙwarai ba shakka.
Na'am.
Saboda Hausa sun ce dama harshe da haƙuri ma kuma Akan iya saɓawa, ƙwarai, zahiri wannan.
akan iya saɓawa. To waɗanne matsaloli ne ake iya fuskantar su na yau da kullum?
Matsaloli na yau da kullum na zamantakewar aure, a san zamani da yadda yake da na da na yanzu ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Yawwa. Shi zamanin da da na yanzu fahimtar matsalolin ba ɗaya ba ne da na yanzu. Na da dai matan da dai ba su abin nan ba, ko kuma rashin wayar kai ne, ko kuma ba su da abin nan wayar kai irin na mutane na yanzu, ko kuma wayar kan ɗinsu ne kowane da irin nasu, ba su abin nan su duk abin da mai gida ya kawo ya ba su akwai godiyar Allah a gare su. Na yanzu kuma wa'ansu za ka ba su ce ba haka ba ne. Sai duk abin da za ka kawo ya ce ma dai ka kawo kaza ko kuma kaza da kaza shine kaza. Shi za ka abin a dunkule.
A dunƙule dai kamar rayuwar ƙarya ko kuma rayuwar buri.
To, ba abin da babu a yanzu ɗin duk kamar a dunkule ɗin. Akwai na ƙarya, akwai na buri. Amma na da ba ruwansu da wannan. Duk abin da mai gida ya kawo ya lalumo ya ba su, falillahi hamdi. Sukan ɗan taimaka mai gida ma. Mata irin na da. Na yanzu ma kuma akwai, tunda ba a taru aka zama ɗaya ba. Ka gani? Na yanzu ma akwai, amma na da duk abin da mai gida ya lalumo ya kawo mata, za ta karɓa ta godiya, amma bai isa ba za ta iya inda hanyar da za ta yi abin nan ɗinta. Ta yi abin da za ta yi tare da a zauna lafiya. Ka gani?
To a yanzu misali kamar a da, ba a samun irin matsaloli da za ka ga wai wato ko an samu saɓani tsakanin miji da mata har ta kai ga an rabu. Me yake kawo irin wannan saɓanin mafi yawanci ka ga an kai ga rabuwa ko a da?
Eh, ana samu ko a da ɗin ma.
Na'am.
Su wannan matsaloli na zamantakewa na abin nan dama dole irin wannan ta faru ga tsakanin miji da mata.
To.
Me ya fi faruwa irin wannan rashin fahimtar misali?
Yawwa. To irin wannan abin da wani wa'ansu ɗin ko a daɗin ma kamar da na fara faɗa na daɗin abin nan ne. Wa'ansu akwai waɗanda suke da burin, akwai waɗanda babu. Wa'ansu kuma ya danganta ka yadda matan suke. Kaga na gaya ma dama abin nan. Wanda ta ji ta ce za ka yi kamar za ka yi mata irin su kishiya haka, ko kuma kana can abin nan ta samu labarin ka can ta samu ka ga kuma zaman ku yana ɗan abin nan ana canja ma fuska. Ka gani? To ba na yanzu kuma su dama gaba ɗaya ma wannan koya suka ji abin nan suka samu labarin ka abin nan, to walle wallen ku kuma ya zo fa kai da su. Ka gani? Yawwa.
Wato abin da ya fi kawo matsaloli a baya idan aka ce misali namiji zai ƙara aure, sun fi kawo sun fi an fi samun matsala a irin wannan lokacin kenan.
Eh. Eh, dama ai ana samun matsala, amma waɗansu kuma ba su damu ba. Ko da za ka irin wannan abin. Domin ni a abin nan a rayuwata a gabana ma an yi, na ga matar wani ta ba shi, ta nemo masa ma auren, ta yi masa, sun zauna kuma lafiya. Ta shi ita ta yi masa, ita ta nemo masa yarinyar ma da za su yi aure. Wallahi a nan a gandun albasa jikin gidan Bashir Tofa. Ita ta nemo mishi. Ita kuma dalili suna zaune ba abin nan. Suna zaune ba haihuwa tsakanin shi da ita. Ta ce to mai gida irin wannan abin nan kana zaune ni ba haihuwa nake ba, ba komai ba. Ya kamata ka yi aure. Ta ce ya za a yi haka? Ta ce a'a. Ina lokaci ta ce a ni zan nemo ma. Ke za ki nemo min matar da kanki? Ta ce i. Ce to ki je ki nemo. Ita da kanta ta je ta gidan wa'annan, ta ce yarinyar gidan su wance. Ta je ta tambayo masa. Ta ce a don Allah iyayen suka ce ma don Allah ki daina magana irin wannan. Ya za ki nema mai gidan ki? Ta ce wallahi inda za ku bai mai gidana wance kaza kaza. Ya zo su gani in tana son sa a zo. Ni zan komai da komai.
Kana ganin a yanzu yiwu irin wannan kuwa?
A yanzu ba dai a yanzu ba. Ba dai a yanzu ba. Wallahi ba dai a yanzu ba. Kuma Allah da ikonsa ta zo ɗin ya je ɗin ya gani. A nan yaron gidan Bashir Tofa ne ma ana ce dai marigayi ya rasu dai. Marigayi Haro.
Allah ya ji ƙansa.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ya zo aka yi auren. Allah da ikonsa. A nan a gandun nan gidan bayan gidan Kwankwaso nan gidan da suka zauna. Ni na san wannan. Ta zo ta tafi Allah ita ya ba ta Allah mata hali tana ɗan abin duniyar ta. Ta je can haka da sheka ta sai abin nan filaye guda biyu. Ta gina gida guda biyu. Ta ba shi ɗaya ta riƙe ɗaya. Ta ce wannan naka ne. Kuma Allah da ikonsa kan shekara yarinyar nan ta samu ciki. Ga ɗa namiji wanda auren an yi auren an yi komai da komai.
Ita
Yarinyar ta samu ciki aka haifa masa namiji. Ta zo ta tafi Saudiya ta je ta dawo. Tana dawo ana yaye wannan yaro ta ce wannan ɗanta ne. Ta ɗau yaro ta ce ba ɗanki ba ne wannan ɗana ne. Ta riƙe. Kamin shekara ta dawo ita ma ga ciki. Sun fi shekara 20 suna zaune ba taɓa haihuwa ba. Ita ma ga ta sasa Allah ya ba ta nata. Wallahi. To amma a halin yanzu ban ga matan da za su yi wannan ba.
To masu kallon mu Lallai kam da kamar wuya.
Wallahi a yanzu kan.
Masu kallon mu kar ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo wanda muke gabatarwa daga nan ɗakin gabatarwa na gabatar da shirye-shirye na mujallar Matashiya, inda muke tattauna da Malam Adamu akan yanayin zamantakewar aure da kuma yadda akan iya samun saɓani har aka yi ga auren an rabu. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya.
Na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
Gami da faɗakarwa.
Sadarwa.
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don
Kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakinku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajarku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Adamu, ka yi magana akan yanayin yadda wato sauƙin kishi yake da ake samun sauƙin kishi da kuma sauƙi na kwaɗayi da buri a baya, musamman ga ɓangaren mata.
A baya ba.
To, mu kalli ɓangare na zamantakewar, irin mu kalli al'amura na yau da kullum kamar ƙazanta da kuma irin waɗansu abubuwa da za ka ga yanayin tarbiyya, yanayin kula da miji, yanayin kyakkyawar kulawar da ya kamata a bashi. Ba mamaki a yanzu za ka ga mutum ya iya komawa gida ba a damu da sai an gyara abincinsa ko kuma an gyara abin da zai kwanta ko kuma an yi tsafta dai da abubuwa da yanayin girki da sauransu. Ba a iya fuskantar irin waɗannan matsaloli a baya?
Gaskiya a yanzu kam ba su abin nan. Kaga a na daɗin, tunda mu koma mu yi tariyar baya. Kaga na daɗin da mai gida yana koma gida. Dama yana zuwa an shirya masa komai da komai, ruwa da abin nan da komai, musamman ma ya je gona ya je ya dawo. An tanadar masa ruwa da zai je ya yi wanka. In ya kama a ɗumɗuma shi ma a ɗumɗuma masa, a kai masa banɗaki ya yi wanka, ya dawo kuma a kawo masa abincinsa ya abin nan. Amma na yanzu kan gaskiya
To yanayin biyayya fa?
To ai duk wannan biyayya ce ta kawo irin wannan abubuwa da za a dafa ma ruwa ɗin kuma kan ka dawo an gama ma abinci an gama komai.
To amma sai ya kasance namijin shi ma yana kyautata mata.
Gaskiya ba ne. To dama duk inda ka sa ga wannan, dama akwai kyautatawa.
Eh.
Amma baka kyautata dama iyalinka ba, dama dole wannan za ka samu irin saɓani irin wannan.
Eh.
To kai ne baka kyautata iyalinka ba. Kai ma ka dole ai ɗan ba za ka ga yadda kake so ba. Ka gani?
Na'am. To yanzu
Mu ma idan mata suna da laifi, su ma mazan wani zubin in ka duba su ma ba su rasa laifi ba.
yauwa. To yauwa, ai inda za mu zo kenan yanzu.
Yawwa.
Na iya cewa yanzu tunda magana ta mata yake, su mazan ba su da laifi ne kwata-kwata ko kuwa?
Yawwa. Yawwa. Yanzu a su ma ba za su ɗan rasa ba kenan.
To kamar me misali?
Ka gani? Ka gani? Kamar kai ne za ka fita ko baka ba da ɗan abun nan ba, ɗan abin da ya kamata ka bayar ba.
Kamar wanda za a yi cefane a sarrafa.
To ka cefane ko abin nan, ka dawo kuma ka ce kana buƙatar abinci. Ka ga ina za ka same shi? Ka gani? In an ce baka ba da kaza ba, ka ga za ka taso ka ce za ka mura, ka ga laifinka ne a nan. Amma idan ka bayar ba a yi ba, to kai ma kana da hujjar za ka yi faɗa a nan ko? Yawwa.
To iya ɓangaren kenan matsalolin nasu ba ƙazamai?
Ya? A ƙazamai akwai, ba za a rasa ba. Akwai, ba za a rasa ba.
Eh.
Mata waɗansu akwai, mazan ma kuma akwai ƙazamai waɗansu. Su ma don waɗansu ba akwai waɗanda ba sa lura da jikin nasu ba. Za ka gani ko da a wajen ma za ka gani kana abin nan. Tunda dai ba a sadu aka zama ɗaya ba.
Eh.
Yawwa.
To yanzu misali mu kalli yanayin zamantakewar aure a baya da kuma yanayin zamantakewar aure a yanzu.
Ka gani? Eh.
Za ka ga yawan mace-macen aure a yanzu yakan ƙaru fiye da baya. A baya ba mu samu labarin ana yawan samun zamantakewa wato rabuwar aure ba kamar yanzu. Me kake tunani yake haifar da zaman wato irin saɓani har ta kai ga an rabu musamman a irin wannan lokaci kuma a wannan zamani?
Eh, gaskiya a baya da na yanzu ba ɗaya ba ne. Domin na yanzu an ɗau ƙarya an cusa a cikin abun cikin aure.
Ƙarya kamar wane ɓangare?
Ƙarya kamar wani ɓangare, abubuwan da za a daga zuwa za a ɗau abu ba mai ɗorewa ba. Ka gani? Amma na da su ba su damu da wannan abubuwan da duk mutum inda ka ɗora iyalinka suna nan kan wannan hanya. Amma na yanzu da farko yawwa, yawwa, eh.
Wato mutum yakan je a yadda yake asalinsa.
Za ka dama ba za ka kuma da can ma in ka je ba kai ba za ka nuna ƙaryar arziki ba. A'a, ni ga yadda nake, in za ki so ni ki so ni halina, ga yadda muke, ga yadda muke, ga yadda muke, ga yadda muke. Kuma dama yanzu kuma auren ma kansa da na yanzu da na da ba ɗaya ba ne. Domin da aure da can ana bin usuli.
Eh.
Usuli dama can aure da ba za a abin nan daga danginka za ka aura, kai ma ke ma danginki za ki aura. Ba za ka ɗauka, amma yanzu sai ka ga yarinya ko daga wacce ina ne ma, ko wani irin yare ko wani abun nan, sai ka ce kana so dole sai an yi. Amma da a'a, yarinya tana baya kana yayayye ko wani abun nan, a'a ai wannan wance fa wance gidan wance an haihu, ana riƙawa ne yarinyar nan matar wane ce. To mutanen da suka faɗi wannan magana ba ta kawa.
Ko an mutu.
Ko sai an yi, kuma su ma ba za su ce ma ko tana girma suna girma tana girma Allah a zo sai an yi auren. Kuma za ka samu abin ba
Kuma ba zai ba tunanin cewar ai ni ina son ta ko ba na son ta ko ina son shi ko ba na son shi.
ko ba na son ta, a'a, babu, babu. Don da za a yi wannan riƙon ma kuma abin nan. Kuma yanzu da zancen ma, zancen da za ka je ma ba a san irin wannan zancen ba, daga za ku haɗu sai dai ku haɗu abin nan daga sallah sai sallah za ku haɗu. Kai da yarinyar da kake nema shekara shekara.
Shekara-shekara kenan?
Ba za ka je kullum ka je zance kana abin nan ba. Kuma yanzu ba dama kuma kai ka gano sirikinka gashi ya taho, kai ya taho ka taho, tun daga wajen bankin haka za ka abin nan, za ka faskare. Sai an samu wajen kunya 50 tsakaninku. Ba za ku haɗu ina ka taka inuwa sai taka taka ba na ko ka san ka ba bala lafiya dan sun ku a'a. Ka zo daga can in har ma kun haɗu sai za ka durƙusa ku ɗan gaisa. Ya gaba ya gaba. In kuma ya gaba ka tabbatar baka gan shi ba, to ba za ma ka yarda ya ganka ba. Sai ka ɓuya.
Sai ya wuce sannan kai ma ka.
Sai ya wuce sannan ka fito ka wuce. Ita ma haka yarinya ba za ta yarda ta haɗu da sirikinsa ba ko sirikarta ba. A gudu abin nan a'a.
Kuma siriki ba wai iyaye ko wannan ba a cikin irin yayye ma.
Irin abin nan ko abokai ko abin nan ko abokin babanka ko abokin abin a'a ba za su abin nan ba. Saboda halin kunya, alkunya kawai. Ka gani? In banda a da, kai a da fa ya dama auren ma in an yi shi mutanen da yarinyar kanta idan aka yi bikin ma su iyayen ba za su taɓa ganin ba za su taɓa sanin kana shiga ɗakinta ba. Sai ranar da mai tono itona.
Wallahi tallahi ba za su san tana shiga, an ce wance tana ciki. Ba za a ga shigar ka ba, za a ga fitar ka ba. Sai a shekarar 3 ba a ga ka shiga ɗakin ka ba da rana. In ka je ka dawo daga gona ko ka dawo daga kiwo ko ka dawo daga abin nan wajen babaka ka tafi. Nan za a kama abinci ka za ta ga abin nan, a'a. Kai ba za ka san iyalinka ba, kowa na bacci, sannan za ka je ka shiga ɗakin ka. Asuba farko ka fita. Ba za a ma san ka abin nan ba.
A da kenan.
Wallahi a da.
To ya yanayin
Amma yanzu hawa.
To ya yanayin lefe misali, yanayin yadda ake lefe a da za ka ga.
Ina ina to wannan lefe dama duk komai da komai wannan iyaye ne suke yi.
To kamar me da me ake sakawa a ciki?
Iyaye ne suke yi.
Mm.
Wannan da ga mu da kamar da muka je abin nan, abin da muka sani abin nan da na wannan toshi nan dama lefen ma daga sallah sai sallah idan aka irin wannan riko. Sallah ce in ta zo za a sai irin su sabulai toshi abin nan toshi sabulu lalle menene wanda ake da abin nan duk ɗan sayayya dai yar gane su waye kayan kwalliya dai za a kai wa wance budurwar wance abin nan kayan sallah a ta wasan abin wasan sallah dan wannan tun da ta yau tun tun da dama akwai ta.
Eh. Wannan al'adar wato ta kyautata shekara-shekara tun da can akwai ta. Mm.
Tun dama can akwai ta. Haka da irin ɗan turmin atamfa ko fallen abin nan ɗan turmin abin nan haka dai yar zane haka za a abin nan.
Mm. Eh, ko falle biyu ko mm.
Eh, ko falle biyu ko uku haka. Da ɗan sabulai da irin sabulun da ake cewa wannan mai gurguwa ake cewa ko.
Eh. To, kamar yanzu misali cikin lefe fa.
Sabulu mai gurguwa da irin turaren da ake cewa akwai mai abin nan mai na ko mai kamfani ɗan kamfani.
Mm. Eh. Eh.
Su ne kasan tururukan mutanen da masu ƙanshi abin nan su ne aka sani.
Eh. To yanzu kamar irin abubuwan da ake sakawa a lokacin da mutum zai kai lefe a cikin biki.
Eh.
Yanzu ka ga yadda ake sakawa a yi akwatuna, wasu su yi 12, wasu su yi shida, wasu 20, wasu 17, wasu 12, wasu bakwai, wasu waye. Ya ake yi zuwa can? Aka ce a kwalla ake sakawa ne ko a
To ka da can na gaya maka ga a lefe da wannan a kwalla ake sa da can ma da fanteka ce.
Mm.
Ana fanteka aka dawo abin nan kwalla. Kuma da can ma wannan abin nan ɗin kan wannan abubuwan duk su fito. Madadin wannan lefe ake yi zuwa su ƙwarya su ne madadin irin wannan kwalla ko akwai wani lefe da ake saƙawa da abin nan a ciki ake sa wannan abubuwan da nake gaggaya ma.
Mm. Ƙwarya. Eh. Eh.
Lokacin da kan daga baya wannan kuma wannan ya fito ita kwalla da fanteka suka fito.
Ita ƙwallar ko fanteka. Eh.
Ka san wannan su ma ba ai ba daɗewa suka yi sosai ba da fitowa zuwan turawa abin nan suka fito.
Eh. Mm. Mm.
Ba shekarun ba su kamar shekara da 50 haka zuwa 60 fitowa su ba.
Eh.
Amma da can baya lokacin da muke 'yan yara ba mu abin nan ba.
Mm.
Ni da wayo na ga an sa an haɗa kayan lefe da irin wannan abin nan lefen nan da abin da ake saƙa na abin nan da mata suke ganin abin nan da kaba da ake abin saƙan da ake sa auduga kamar jaka kamar haka dai kamar lefe aka kamar jaka ake ɗan saƙa shi kamar kwando haka, eh, ake saƙa shi haka ake abin nan a zuba a ciki.
Da me ake saƙawa? Eh. Kamar jaka ce ta kaba kenan? Kwando? Eh. Eh. Sai a zuba a ciki, sai a kai.
Eh, wannan amma lokacin mu dai ba a yi mana ba a yayin mu dai, amma muna yara na taɓa ganin wannan.
Yanzu ka kai wannan. Eh, amma dai kuna gani.
Wallahi na gani.
Yanzu ko aka yi wannan ai ba aure.
A ina ba za shi ma ba zai fara ba.
Lallai kam.
To kaga yanzu dama yanzu dole dama a samu wannan abubuwan da aka wannan canjin da ake cewa.
Mm.
Yanzu wannan abubuwan da ake cewa wannan yayi kaza wani kaza in bai kaza ba in kaza. To kaga ƙarfi bai zama ɗaya ba.
Eh.
Ka ce ke an miki wance an kawo mata kaza, ni ma an kawo min kaza.
Eh.
Kuma alhali shi wancan da wannan ƙarfin su ba ɗaya ba. Kaga abin zai zama amma ba kuma wa'ansu iyayen mutanen ba sa duba wannan abun.
Eh.
Ƙarfin su ba ɗaya ba ne. Ko wancan ɗan mai hali ne, wannan ba ɗan mai hali ba ne.
Wasu matsalolin wato daga iyayen ne ba ma daga
Daga iyayen ne ma wani matsalolin. Wance an kai mata kaza, yanzu ita ba za a kai mata kaman wance ba za a kai mata kaza ba. Yan gefen da kuma yan ba ruwan kuma za su zo ga iyayen.
Mm.
Su za su ɗan abin nan. Za su zuzzuga iyaye ai kaza kaza kaza. Wance kaman wance an mata kaza da kaza, amma ita shi ba shi ya fi kowa waya kaza kaza. Muna ganin irin wannan matsalolin. A gani?
To, Allah ya rufa asiri. To saboda lokaci, wace shawara za ka ba wa ma'auratan a daidai wannan lokaci tun da lokaci ya harare mu?
To. A gani? A gani?
Me za ka ba wace shawara za ka bayar musamman ga waɗanda suke shirin aure da ma waɗanda suka yi auren a yanzu?
A to. A to. So ni dai shawarar da nake bayarwa ma'aurata su rage buri da kuma iyayen yara.
Mm.
A rage buri, a riƙa duba halin da ake ciki yanzu da kuma da aka tinkara yanzu.
Mm.
A ɗan sassauta mutum duk abin da dai shi yaro ya ga yarinya yana so, ita yarinya tana so, to ya ba da iya abin da ya sare masa, kuma kar ku ɗau buri.
Abin da shi kai iyayen yara, yaro ya riƙe muku yarinyar ku a zauna lafiya. Wanda ya riƙe ma ɗaya ai ya ma gama ma komai.
Wannan shi.
Ka gani? Yawwa.
Gaskiya ne. To sai kai sallama ga masu kallon mu.
To assalamu alaikum. Masu abin.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa.
A shirin zamantakewar ma'aurata kenan inda muka tattauna da Malam Adamu akan yanayin zamantakewar auren a yanzu da kuma da irin yadda ake samun ko kuma hanyoyin da ake iya samun ɓaraka ko matsala a yayin zamantakewar auren. A madadin sa da wadda ta kula da na'urar harshen Adam, sunana Abubakar Abdullahi Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.